Ba za a taɓa gani na ba na karkace zuwa ga abun da ba zahiri yake ba a cikin shari'a ba. Duk abin da yake ba ja'izi ba, ba halaliya ba ne a shari'a, ya ce to Allah ya kashe, ya katange zuciyata, ba zan taɓa yin sa ba.
Na'am.
Kuma ya ce wa nahju sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi wijaji wa yatlubu. Yace wannan tafarkin nan nawa da kake ganin sa fili yake, filla filla, free palo, a fili yake, ba a ɓoye ba ga duk wanda zai shirya. Yace shi yasa duk wanda yake neman karkacewa ta ko yake ƙoƙarin ya gana sauka daga kan hanya, ya ce to shine zai tabe. Kuma kana maganan cewa sun yi azkarar tarbiyya, duk sanin Allah sun kai shi shehu ne ya bayyana sanin ba, duk sanin Allah sun kai Sayyidi Ali Sise ne To su duk mun ga suna yi.
su ba. Tabbas suna sallah a cikin lokaci a cikin jama'a.
An ga suna yi, suna yin ta a cikin jama'a. Kuma har yanzu kuma ma misali shehu nan bai daɗe da barin mutane ba.
Wallahi.
Ko da ne mu ba mu gan shi ba, amma duka baki har yanzu muna tare da almajiransa wanda suka zauna a gabansa.
Kwarai kuwa.
Wanda suka yanzu ni kamar ni malami na shi na Maulana Sheikh Sharif Rasal Al-Husaini radiyallahu anhu arda, ya zauna gaban Shehu radiyallahu anhu har yayi karatu. Yanzu haka salsalar da ya fi ji da ita ta Sahihul Bukhari shine ta karatun Sahihul Bukhari da yayi a gaban Sheikhul Islam radiyallahu anhu, tun daga farkon Sahihul Bukhari har cikin Kitabul Libas, har cikin babu Thiyabil Khudr, babi na sa korayen kaya. Ya ce a daidai wannan lokacin azumi ya kai ƙarshe, shehu ya mun addu'a ya sallamo ni na taho gida wajen iyali ta ganin, kuma ya mun ijaza da dukkanin marwiyat ɗinsa da masmu'at ɗinsa akan abin da ya shafi hadisi.
Allahu akbar.
To kaga a taƙaice sai a ce kenan har yanzu ga muna tare da su.
Tabbas.
Kuma su suka ga yadda shehu yake yi.
Haka hakika.
Muna tare da 'ya'yansa.
Tabbas.
Muna tare da jikokinsa.
Haka.
Ga almajiransa, ga littattafansa, ga gidansa, ga masallacinsa.
Kenan shehu yan hakika suke cewa su ne yan ɗariƙa, amma ɗariƙa ba san da su ba.
Wannan wani labari ne daban. Wani labari ne daban.
Mun gode shehu, Allah ya saka alkhairi.
To ambaliyan nan dai ban ci gaba da ban gama ta ba fa.
To shehu bismillah.
Yawwa.
Masu sauraron mu kar ku manta kuna sauraron wato Mimbarin Faida tare da maulanmu Dr. Munir Sheikh Jafar, yana muna ambaliya wato karatu wanda yake gaskiya ya kamata a natsu a saurare shi insha Allah. So bismillah.
Shine sai yake saboda haka kwadaitar da su a bisa kiyaye bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. Zaka ji a cikin diwanin Shehu radiyallahu anhu, zaka ji yana magana akan maganar sallah. Kazaka nusalli ma da raina shari'atan khalat min salatin.
Sallah ne.
Yace haka muna yin sallah. Shehu ya ce kazaka nusalli, muna yin sallah, ma da raina shari'atan, mu ba mu san akwai wata shari'a ba, khalat min salatin, wacce ta fita ta ce ba ruwanta da sallah.
Allahu akbar.
Arfa. To kaga kenan yana nuni akan yanayin matsayinta.
Allahu akbar.
Aha. To ya ce da kiyayewa akan sha'air, abubuwan da suka shafi addini, da ba da farillai da azkarai na ɗariƙar Tijjaniya ɗin shi kansa.
Yawwa.
Na daga wuridanta da wazifarta.
Na'am.
Yanzu da zaka ji mutum yana da awar shi dan ɗariƙa ne, amma ba ruwansa da halartar wazifa, ba ruwanta, in zai zo zai yi lazimi zaka ga gurgurgurgur cikin 'yan mintuna kaɗan ya gama.
Shau akwai wanda kuma ba su zo cikin wazifa ba sai an kai cikin jauhara.
Sai an kai, to ka gani kuma ka rasa me suke yi.
Wallahi.
Ka rasa me suke yi. Shi yasa ake magana ana cewa duk in kana neman budurwar da take hana ka zuwa wazifa, in ba sa abu da wuya ka same ta ka aure ta.
Gaskiya.
Saboda matsala ce za ta zama.
In dai tana wazifa ko?
To a wai in kana neman ita budurwar sai ta hana ka ita.
Na'am.
Dan ka je wajen ta hira ne. Sai ka ki zuwa wazifa.
Na'am.
Dan ka tsaya wajen hira wajen ta. To in kana neman auren ta, in ba sa aka ci ba, da wuya ka samu neman auren.
Gaskiya.
Saboda to ta hana ka zikirin Allah.
To shau ai ka bi babu.
To
ka rasa wazifa kuma ka rasa auren.
To shine.
Insha Allah.
A wannan kenan. Saboda haka shehu yana ɗaya daga cikin abin da yake kwadaitar da almajiransa shine kiyaye zahirin shari'a da kiyaye dokokin Allah da kiyaye dukkanin abin da Allah Ubangiji ya ce a yi da barin abin da Allah ya ce a bari a zahiri na shari'a. Hakanan kuma kula da abin da ya shafi dariƙa. Sannan sai ga wani abu mai muhimmanci shi ma a cikin ambaliyoyin nan.
Insha Allah.
Ya ce hadduhu lil jama'ati ala islahi dhatil bayn.
Na'am.
Wa tahdhiruhum min at-tahasud wat tabaghud wa targhibuhum fi at-tawadud wat tahabub wat tadawur fi Allah. Yace ɗaya daga cikin abin da shehu ya ƙara haɓakawa.
Na'am.
Kwaɗaitar da jama'a da al'ummarsa a bisa su gyara abin da yake tsakaninsu da juna.
Allahu akbar.
Da yi musu tsawatarwa a bisa yin hasada da gaba. Da kwaɗaitar da su a cikin yin soyayya da kusantar juna da ziyartar juna saboda Allah.
Allahu akbar.
Duk shehu ya faɗaitar da mutane
Ya kwaɗaitar da wannan abun kuma ya yi su a aikace. Duk inda ya ga akwai wata gaba ko ƙiyayya tsakanin waɗansu.